لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki wanda ya kawo mu wannan dare na Talata, 24 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 1447, wanda ya yi daidai ga 16 ga watan tara 2025, don ci gaba da karatu na Riyadus Salihin, wanda lokaci da ya wuce mun tsaya kan hadisi, mun tsaya kan ƙarshen muqaddima. A yau za mu fara da babul ikhlas, wanda al-Imam Nawawi ya yi mai unwani da babul ikhlas wa ihdarin niyya fi jami'il a'mali wal aqwali wal ahwali al bariza wal khafiyya. Wannan babi ne wanda zai yi bayani na al-ikhlas, shine yin abu dan Allah, wa ihdarin niyya, da kawo niyya kusan aiki, fi jami'il a'mal wal aqwal, a cikin dukkan ayyuka da maganganu, wal ahwal, da cikin dukkan halaye, halayen albariza wanda suke fitowa fili, wal khafiyya, da wanda suke ɓoyayi wanda ba a ganinsu. Yana yi mau bayani akan cewa wannan babi ne na ikhlas. Al-ikhlasu, yin abu dan Allah. Za mu yi bayanin yin abu dan Allah lokacin da muka shigo cikin wannan hadithi wanda ke bayani akan ikhlasi. Ɗabi'a ta al-Imam an-Nawawi fi hadha al-kitab shine duk lokacin da zai buɗe babi, yana farawa ne da ayoyi na Alƙur'ani wanda suke magana akan wannan abin da ya yi unwani a kan shi. Nan ya ce al-ikhlas, sai ce qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa ma umiru, su mutane ba a umarce su da komi ba, illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din, sai dai dan su bauta ma Allah mukhlisina lahu din, suna tsarkake addini ga Allah, ba tare da suna haɗa Allah da wani ba a cikin bauta ko wajen yin wani aiki wanda yake ya shafi Allah ne shi kaɗai kawai. Hunafa, suna kauce ma kowane addini sai dai addinin Musulunci, suna karkace ma kowane addini. Wa yuqimu salata, su tsai da sallah, suna tsai da sallah, wa yu'tu zakata, su rinka ba da zakka, shi kadai aka umarce su da shi. Wa dhalika dinul qayyima, wannan shine addini wanda yake miƙaƙƙe tsayayye. Hunafa ana nufin wanda ya karkace ma sauran addinai. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa. Al-hanif shine addini wanda ya kauce ma sauran addinai. Don haka karkata ita ake ce ma hanaf, abu ya zama na ya karkace. In kuka ga famfo wanda ake shan ruwa gare shi, Larabawa alhanafiya suke ce mashi, saboda yana karkatowa haka. Wata da take maɗanta tawai yana da karkata ga ƙawahun shi, ta ce tallahi laula hanafun birijlihi wa diqqatun fi saqihi wa rijlihi ma kana min fityanikum kamithlihi. Wai ba dan gwami ne ba, yana da karkata ga ƙawahun shi, shi wannan ɗanata ko kuma wanda take matawai. Tallahi laula hanafun bi rijlihi, ba dan karkata da ke gare shi a kafa ba, wa diqqatun fi saqihi, da kuma yana da siririn ƙwabri, ma kana min fitiyanikum kamithlihi. Kenan hunafa, ku kauce ma dukkan addini sai addinin Allah. Ba abin da aka umarci mutane da shi sai dai su bauta ma Allah shi kadai. Sai ce mukhlisin, nan ne shahida cikin ita ayatan, suna masu tsarkake addini ga Allah. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Lokacin da Allah ya umarni da a rinka yanka kaya na hadiya a wajen aikin hajji, Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha, wannan dabbobi wanda za ku yankawa naman ba yana kai ma Allah ba ne, wala dima'uha, jinin ma ba yana kai ma Allah ba ne, ba kawai yadda ake cewa an yanka ma doguwa ta sha ba ne, walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah madaukakin sarki abin da ke kai mashi shine tsoron Allah daga gare ku, abin da kuka yi dan shi shi ke ji ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qala ta'ala, qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Allah ya ce in kuka ɓoye abin da ke cikin ƙirjinku, aw tubduhu, ko kuka bayyana shi, ya'lamuhu Allah, Allah madaukakin sarki ya san shi. Wannan ayoyi dukkansu suna magana ne akan al-ikhlasu, shine yin abu dan Allah. Yin abu dan Allah ɗayan fika-fikai na karɓar aikin Allah ne, aiki wanda Allah ya ce mutane su yi, zai zamo kamar yana da fika-fikai ne guda biyu, kamar yadda magabata suka faɗa. Fiffike na farko shine ya zama da wannan abu dan Allah aka yi shi. Fiffike na biyu ya zama da wannan abu an yi shi irin yadda annabi ya yi shi, irin yadda annabi ya ce a yi shi. Na farko ya zama na abin da mutum zai yi daman dan Allah ya yi shi. In ba dan Allah ka yi abu ba, Allah Maɗaukakin sarki bai karɓar wannan abu. Haka in ka yi shi dan Allah sai ba ka yi yadda shari'a ta ce ka yi shi ba, to shi ma ka yi aikin banza. Don haka magabata suka ce karɓa aiki yana da fika-fikai guda biyu, ya zama na dan Allah aka yi shi, ya zama na an bi shari'a wajen yin shi. Za mu yi bayani lokacin da muka zo wajen magana akan hadithi mai zuwa akan ikhlasi da ababen da ke kawo tangarɗa wajen karɓa aiki. Bi yana da mahimmanci wajen ɓangaren karɓa aiki wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Malamai da bibiya suka ce bayan da za a yi ka yi aiki ya zamana ka dace da shari'a sai in ka kiyaye ababe guda shida wajen wannan aikin. In ya zamana sun yi daidai da shari'a, to lokacin nan ne za a cewa ka yi aiki daidai, kuma aikin ka ya samu karbuwa wajen Allah. In ba haka ba, to kayi nan shari'a ta yi nan. Na farko ya zama na sanadiyya ta yin wannan aikin, menene ya kawo a yi wannan aikin? Shari'a ce ta ce wannan abin In ya zo ku yi abu kaza koko. To in ka ɗauko wani abu wanda shari'a bata ce sanadiyya ne na wani abu ba, kai kasa shi ya zamo sanadiyya na wannan abun, sai a ce maka ba gaskiya ba ne. Zamanin Annabi fa, sahabbai wanda suke ganin ababen da ke faruwa na wahayi, su ne lokacin da ɗan Annabi sallallahu alaihi wasallama Ibrahim ya rasu, sai ya zama na rana ta yi rashin lafiya. Sai sahabbai suka ce wannan rana ta samu rashin lafiya ne saboda rasuwa ta Ibrahim. Annabi yana jin wannan, ya ce, ya hau mimbari ya ce: "Inna shamsa wal qamara ayatani min ayatillah yukhawwifu bihima ibada, la yankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi." Al-khusuf bai zamowa dan an haifi wani mutum ko wani mutum ya bar duniya. Allah yana tsoratar da bayi da wannan alkhusuf din ne don su kiyaye, yana yiwa kiyama ta tashi. Kaga sun ɗauki wani abu da ya faru sun ba shi sanadiyya wadda ba ita ba ce. Annabi ya hana. Shari'a ita ke cewa abu kaza shine sanadiyyar kaza. To haka in ka zo cikin shari'a ka ce in abu kaza ya faru ku yi abu kaza, to sai a neme ka da dalili. Hal shari'a ce ta ce in wannan abin ya zo ku yi abu kaza? To in baka zo da shi ba, ka zo da wani abu ka sa shi sanadiyya na wani abu wanda Allah bai faɗa ba, Annabi bai faɗa ba. Sannan akwai jinsin abu. In ka yi abu ba da irin jinsin da aka ce ka yi ba, shi ma ba ka yi daidai ba da shari'a, don haka aikinka zai zamo an maida maka kayanka. Yanzu layya, da me ake layya? Bahimatul an'am, ko dai raƙumi ko shanu ko tumaki ko awaki, waɗannan su ake layya da su. To sai ya zama kana da ƙaton talu-talu ko jimina, kaga wannan nau'i ne na tsuntsaye. Akwai magana na fuqaha wadda take magana ce wadda ba a bata itibari ba, ta cewa za a iya layya da irin waɗannan ababen. Amma da za ka zo ka yi layya da talu-talu, ko da ya fi ɗan akuya nama, ba ka yi layya da jinsin abin da aka ce ka yi layya da shi ba. Sannan nau'i abin da ake nema, in ya zama na baka yi da irin shi ba, to shi ma ba a karɓar wannan aiki wanda ka yi. Akwai wuri, in ya zama na an yi abu wani wuri, sai kai ka yi shi wani wuri daban inda ba nan ake yi ba, shi ma ka saba ma shari'a, ba a karɓar shi. Wuri kamar ɗawafi, ka je ka yi shi a wani wuri, in ka ga an yi cunkoso, ka yi aikin banza. Zamani ya zamana ga lokacin da aka ce a yi abu, wata na Ramadana mathalan, sai ka ce ai ya cika zafi da yawa, sai ka ɗauke shi sai ka kai ya cikin Safar. Kaga ka saba mu zamani, wannan shi ma maida maka kayan ka za a yi. Sannan kaifiya, yaya Annabi yayi abu, yanda yayi haka za ka yi. In ka taso daga ruku'i ka karanta qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, sai a ce ka zo da wani abu sabo. Sai ka ce qul huwallahu ba tana daidai da ɗayan ukun Alqur'ani ba. Sai mu tambaye ka, kafi Annabi sanin haka?
Tabbas annabi ya fi ka sanin haka, amma bai taɓa tasowa daga ruku'i ba ya karanta kul huwallahu ahad. To don haka waɗanda suke cewa annabi ya hana shine shari'a, ba annabi bai yi ba, in ka zo tambaye shi menene hukuncin wanda in ya taso daga ruku'i yake karanta kul huwallahu ahad, ya kamata yi haka ko bai kamata ba? In ya ce bai kamata ba, sai ka ce mashi ai annabi bai ce ka ai ba, bai dai yi ba ne. To don haka sai ka dace ma shari'a cikin waɗannan ababe guda shida, nan ne aikinka zai samu karbuwa. Karɓa aiki yana da fika-fikai guda biyu, wannan shine fiffike na biyun. Na ukun sai lokacin da muka shiga cikin wannan hadisi, in za mu yi magana akan ɓangare wanda hadisin ya tattaro. Wa an amiril mu'minina, daga shugaba na muminai Abi Hafsin, wanda ake ba kunya da Abu Hafs, Umar Ibn al-Khattab ibn Nufail ibn Abd al-Uzza ibn Riyah ibn Abdullah ibn Qurt ibn Ruzah ibn Adi ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib al-Qurashi al-Adawi radiyallahu anhu. Daga shugaba na mu'minai shine Umar Ibn al-Khattab. Umar radiyallahu anhu ɗaya ne daga cikin manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke ‘yan hannun daman shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da Umar da Abubakar radiyallahu anhu kamar ji da gani ne na wannan addinin. Wajen Umar kuma Annabi ya ce da akwai wani annabi bayana da Umar ne. Annabi ya ce cikin magabata akwai wanda suke da hangen nesa, wanda zai cinkayo abu in yayi magana abin ya tabbata. Ya ce in akwai irinsu cikin al'ummata to Umar ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shaidan zai ga Umar ya shiga wata hanya, da zai kauce ya bi wata hanya wadda Umar bai cikinta. Ya yi dace da ababe wanda Alƙur'ani ya sabka da ra'ayi wanda ya ba da wurare da yawa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da kunya. Kowa zai iya zuwa ya shiga gidan shi. Umar ya ce, me yasa ba za ka sha makance matanka ba? Sai aya ta hijabi ta sabka. Matan Annabi suka rinka ma Annabi wasu ababe na neman ya ba su wani abu. Umar ya ce, asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna. Aya ta sauka da wannan. Lokacin da aka zo ana shawara yaya za a yi da asra waɗanda aka kamo a Badar, a bar su ko a kashe ko a yi kaka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi shawara ta Abubakar na a karɓi fansa gare su. Umar ya ce duk a yanka su. Sai aya ta sabka tana muwafaka da abin da Umar ya tafi a kai. Ya ce, ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard, turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun Hakim, laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum adhabun azim.
Aka yi ma annabi mu'ataba akan wannan. Ayoyi suna da yawa irin wannan. Ana faɗa hatta da Allah ya ce qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Ba shi wannan aya ba. Allah madaukakin sarki khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamman thumma nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum. Shi ma ba wannan ba. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. An ce da aka gama zano halitta ta ɗan adam, yana kaza ya koma kaza ya koma kaza ya koma kaza, daga nan Umar radiyallahu anhu ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin, kuma sai aya ta sabka da haka ɗin. Akwai muwafaqat na Umar suna da yawa, wanda ya kawo wata shawara alqur'ani ya sabka da muwafaqa ta shi. Umar radiyallahu anhu shi ya zama khalifa na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na biyu. Annabi ya mai shaida da aljanna. Lokacin da yake khalifa ya yi adalci wanda babu irin shi. Wa mastabadda bi ra'yin fi hukumatihi innal hukumata tubdi tughri mustabiddiha. Mawaƙi ya yabe shi da wata kasida wadda take mai tsawo, wadda yake bayani akan adalci na Umar radiyallahu anhu. Umar tare da adalcin shi sai da zalunci ya haukan shi. Aka zo yana sallah aka kashe shi shekara ta 13 daga hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Umar yana ɗaya daga cikin wanda ya samu ƙiyayya ta maƙiyan musulunci na waje da kuma maƙiyan musulunci wanda ke cikin musuluncin. Irin wannan siriki na annabi wanda annabi yana auren ɗiye shi, a samu waɗansu mutane suna zagin shi, suna yin wurdi da tsinuwa gare shi. Ka san ba abin da ke kawo haka sai rashin rabo a lahira. Haka 'yan shi'a wurdi suke da zagin Umar radiyallahu anhu, wanda annabi ya mashi albishir da aljanna. Annabi ya ce ya ma shiga aljannan ya ga matar shi bakin ƙofar shi. Sannan ɗan shi'a ya zo yana la'antar wanda annabi ya ma albishir da aljanna. To Umar radiyallahu anhu shine ya rawaito wannan hadithi. Qala sami'tu, ya ce na ji Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji annabi yana cewa. Malamai suka ce abin da ya kamata, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, kamata yi a ce na ji annabi ya ce, ba yana cewa ba. To menene yasa suke zuwa da shi ya ƙol? Suka ce don su kawo maka kamar yanzu ne ake faɗan magana. Maimakon a ce kala ya riga ya wuce, a'a, a ce maka na ji annabi yana cewa, sai ka kawo shi a cikin hankalinka kamar ga yanan yanzu yana faɗa. To sami'tu da ya ce na ji, me ake ji? Ƙara ko sauti ko magana. Amma in ka kalli maf'ulun bih na sami'tu, zaka ga Rasulallahi ne. Shi annabi ba jin shi ake ba, maganar shi ake ji. Kenan nan takdirul kalam, sami'tu qawla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hina qala. Dan annabi ba jin shi ake ba, magana da sauti shi ake ji. Wannan ɗaya ne daga cikin Sigatul ada wajen almuhaddithuna min aqwa siyag, rawi ya ce sami'tu, wa ma bi sam'i kulli rawin yattasil isnaduhu. Albayquni ya ce lil Mustafa, a'a, lil muntaha, har zuwa ƙarshe. Fal muttasil kenan na ji sami'tu fulanan, sami'tu fulanan. Umar radiyallahu anhu shi kadai daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka rawaito wannan hadithin. Wannan shi da ake ce ma alhadithu al-gharib, alhadithu al-fard. Wa qul gharibun ma rawa rawin faqat. Wanda ya rawaito shi daga Umar mutum guda ne, wanda ya rawaito daga wanda ya ji daga Umar mutum guda ne. Sai ga na hudun ne hadithin ya yaɗu. Ɗaya, in aka buga maka misali da hadithi wanda rawi guda ya rawaito kawai, kenan ba magana sai an tattara ya zamo mutawatir ba. Malamai suka ce wannan al-Imamul Bukhari wannan hadithin shi ya buɗe sahih nashi da shi, kuma da irin shi kalimatani khafifatani ala lisani, thaqilatani ala mizan, habibatani ila Rahman, kuma da shi ya cike sahih nashi. Hadithi wanda mutum guda ya rawaito, kasan ai yanzu an zo zamani ne na hadithul ahad, sai wasu su ce ba hujja ba ne ko ba a aiki da shi a cikin aqida ko abin da ya kama da haka, irin maganganu da muke ji wanda asalinsu maganganu ne na mu'tazilawa. Akwai ɓangaren tauhid, lokacin da mu'tazilawa suka zo da ababe wanda suka saba ma aqida, me ke taka musu birki akan abin da suke kansu? Hadithan Annabi. Sai suka fiddo wannan ka'ida ta cewa in hadithi mutum ɗaya ne ko mutum biyu ne, to ba a karɓa aqida gare shi. Aha. Wajen ɓangaren fiqhu, mabiya Abu Hanifa suna aiki da ƙiyasi so da yawa. To duk lokacin da suka yi ƙiyasi sai hadithi ya zo ya bige wannan ƙiyasin, sai su ce hadithul ahad na ɗaiɗaikun mutane, hadithi in ya saba ma ƙiyasi to za a watsi da shi, za a yi aiki da ƙiyasi. Wannan dukkan su ƙa'idodi ne daga wajensu. To aka ce al'imamul Bukhari yana son ya yi ma irin wannan raddi wanda suke cewa ba a karɓa hadithin mutum guda, don haka ya fara da hadithi wanda yake alfard, alhadithul garib, wanda mutum guda ya rawaito shi kadai, kuma ya cike sahih nashi da hadithi wanda yake alfard, shi kadai ne ya rawaito shi. Al'imamu Shafi'i yana daga cikin farko-farkon wanda suka fara ma mutane raddi akan cewa wai hadithi sai mutane da yawa sun rawaito shi zai zama wa hujja. Ya ce lokacin da Annabi ya aika Mu'adh ibn Jabal a Yaman, cewa ya yi: "Innaka ta'ti qauman ahla kitab, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah." Wannan ita ce kalimatu tauhid, la ilaha illallah. Farkon abin da zaka kira su zuwa gare shi shine wannan. Kaga tauhidi ko? Mu'adh ɗin nan su nawa ne? Ba su kai matsayin tawatur ba wanda ake nema kamar yadda suka sharɗanta shi. Amma da za Mu'adh zai je wajensu ya yi masu magana su ki sauraren shi, da za a tashi a yaƙe su ne saboda sun saba ma Annabi. Kuma hadisin hadithul ahad ne. Don haka wannan yana ɗaya daga cikin alhadithul fard, hadithi wanda mutum guda ne ya rawaito shi daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan abun mamaki ne saboda Annabi ya faɗe shi a kan mimbari, amma wanda zai zo ya labarta hadisin kuma sai dai Umar, wanda Allah yake banta Da rawaito shi wannan hadithin daga cikin sahabban Annabi, ko da ka ga shi na riwayar wani wanda ba shi Umar ɗin ba, to hanya ce wadda take bata inganta ba. Annabi yake cewa innamal a'malu binniyat, ai al'amalu, su ayyuka, innama, suna kasancewa ne kawai, binniyat, da niyoyi. An taƙaice ayyuka akan niyoyi, innama kawai. Wannan yana daga cikin adatul hasri a wajen malaman balaga, wajen ilmul ma'ani. In nace innama Allahu ilahun wahid, daidai yake da la ilaha illallah. Innama ita kadai ta tattaro kore abu, ta tattaro tabbatar da shi, kamar yadda la ilaha nan korewa ne, illallahu nan tabbatarwa ne. To la ilaha illallahu da innama Allahu ilahun wahid duka ɗaya ne wajen malaman balaga. In aka ce innama Zaidun tajirun, Zaidu kaɗai ɗan kasuwa ne, kamar ka kore mashi dukkan abubuwa wanda yake yi, ka tabbatar mashi da kasuwanci kaɗai. To nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innamal a'malu, su dai ayyuka ba komi ba ne kaɗai, ko ba su tabbatuwa, ko ba su karɓuwa, ko ba su inganta sai da niyoyi. Innamal a'malu bin niyyat, tabbas ayyuka suna tabbata ne da niyoyi. Al'amalu, kun ga ai jam'i ne ko? Anniyat jam'i ne. In aka haɗa jam'i da jam'i wajen malaman usulul fiqh, muqabalatul jam'i bil jam'i yaqtadi al-qismata ahadan. In aka ɗauki jam'i aka haɗa shi da jam'i, to yana nuna kowane ɗaya yana da ɗaya. Ha? Mutane ne guda 10, ga kuma jika 10, sai aka ce wannan jika 10 a ba su duka. Jika 10 kaga ɗaya ne, biyu, uku har zuwa 10. Su kuma mutanen nan ɗaya ne, biyu har zuwa 10. Jika 10 jam'i ce, mutanen nan jam'i ne. Yaqtadil qismata ahadan, yana sa kowane ɗaya ya ɗauki ɗaya. To yanzu sai mu zo akan wannan ƙa'ida, innamal a'malu binniyat. Shin kowane aiki ne ake yi ma niyya? In za ka wanke fitsari sai ka yi niyya? Ha? In za ka barin sata sai ka yi niyya? Kenan nan da aka ce innamal a'malu, wannan ɗaya ne daga cikin am alladhi yuradu bihi al-khas. Abu ne wanda za a kawo shi ya haɗa komi da komi, amma akwai abin da ake nufi na daban. Wasu ayyukan kenan, ayyuka wanda suke suna iya shiga juna na ibada. Dan me yasa aka wajabta niyya? Suka ce litamyizil ibada anil ibada wa litamyizil ada anil ibada. Ibada ta az-zuhur ba ta bambanta da ibada ta al-asr sai da niyya kurum. Sallah iri ɗaya ne, raka'o'in iri ɗaya ne. Kenan niyya kaɗai ita ke bambanta tsakanin az-zuhur da la'asar. Shine dan a bambanta ibada da ibada, dan kuma a bambance ibada da al'ada. Mutumin da zai yi gyaran ƙasa ko gyaran gini, sai jikin shi ya yi ƙura gaba ɗaya.
Sai ya zo sai ya bibiyi gaban arwala, ya wanke hannu, ya kurkura baki, ya shaƙa ga hanci, ya wanke fuska, ya bi dukkan gabbai irin na arwala, amma fa ba arwala yake nufi ba. Yana nufin kawai ya wanke jiki ne saboda ƙasa da ta taɓa shi, niyya ma ta arwala ba ta zo mashi ba. Wannan bai yi arwala ba, saboda abin da ya yi nan al'ada ake ce mashi. Shi kuma abin da ake so ya yi arwala wadda shari'a ta umarce shi, ita kuma sai da niyya. Kenan dan a bambance tsakanin ibada da ibada, dan a bambance tsakanin ibada da al'ada. Niyya ana kawo ta ne kenan wajen ababe wanda suke iya shiga juna. Akwai ababe wanda ba su shiga juna, da ka gashi shine karatun Alkur'ani bai shiga juna. Duk wani abin karantawa da an karanta shi za ka ji ba daidai yake da Alkur'ani ba. Don haka ba a cewa sai ka yi niyya ba, ana nufin niyya ta shiga aiki, ba niyya ta kai dan Allah ba. Wannan daga baya za mu yi magana kanta. Niyya ta shiga aiki ba a cewa sai ka yi cikin wannan. In za ka wanke ƙazanta, najasa, ba a cewa sai ka yi niyya. In za ka yi wani abu wanda bai shiga juna, ba a cewa sai ka yi niyya. In za ka yi atturuk, ababe wanda aka umarce ka da kakkaye su, za ka bar cin kuɗin mutum, ba sai ka yi niyya ba. Za ka bar ƙarya, ba sai ka yi niyya ba. Kenan abin da ake maniyya shine ibada, wadda kuma ibadan nan yana yiwa ta iya shiga juna, to ita ce aka wajabta yin niyya kanta. Nan sai aka ce innamal a'malu binniyat. Nan ana nufin ayyuka shin ba su karɓuwa sai da niyya ne? Maqbulatun binniyat, ana karɓar su ne da niyoyi, ko kuma ba su inganta sai da niyoyi? Saboda wannan binniyat ɗin khabar ne na mubtada, haka ake ce ma waɗanda suka fara koyan nahawu. Amma a haƙiƙa aljar wal majrur la yakunu khabaran. Aljar wal majrur sunan shi shubhu jumla, la, yana da wani muta'alliq, akwai abin da aka shafe shi wannan jar wa majrur bin niyat ɗin nan ya rataye ne gare shi. Innamal a'malu, ko dai kace maqbulatun bin niyyat, ko kuma kace innamal a'malu takunu sahihatan bin niyyat. La budda lil jari min at-ta'alluqi, dole ne jar wa majrur ya zamo yana da abin da ya rataye da shi. To nan me za a kadartawa? Innamal a'malu za mu ce takunu maqbulatan bin niyyat, ko kuma takunu sahihatan bin niyyat. Za a karɓe ta da niyya ko kuma za ta inganta da niyya, ko kuma duka, ko kuma mu'tabaratun bin niyyat. Akwai bambanci tsakanin alqabul, karɓa aiki, da kuma ingancin aikin. Aiki zai iya yayyu amma ba a karɓe shi ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna duk wanda zai je wajen boka ya gaskata shi, sai ya yi kwana 40 yana sallah ba a karɓar sallar shi. Wanda zai zo mammaci cikin al'ada ko ta baya, shi ma haka nan. To wannan sallah da ba a karɓa, in yayi ta yi ko ba ta yi ba?
Wannan shine ke bambanta maka tsakanin yi a ce ta inganta ta yi da kuma an karɓa ko ba a karɓa ba. In ka zo kai sallah da rukunnanta da komi nata, wanda ya san fiqhu sai ya ce maka sallah ka ta yi, amma baka isa ka samu wanda zai cewa Allah ya karɓi sallarka ba, saboda karɓa wannan abu ne wanda yake gaibi ne, Allah kaɗai shi ya san abin da ya karɓa. Don haka ga annabawa a ko da yaushe za su yi aiki na alkhairi ɗin, amma suna cewa Allah ka karɓa mamu. Allah Maɗaukakin sarki shine ya nuna ma Annabi Ibrahim wurin da zai aje bait nashi, ɗakin Allah. Wa idh bawwa'na li Ibrahim makanal baiti. Mu ne muka zo muka aje Annabi Ibrahim a wurin ɗakin Allah. Allah kuma ya ce mashi ya gina ɗakin. Amma lokacin da ya tashi da shi da ɗanshi suna yi, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Sai suna cewa Allah ka karɓa mamu, dan kai Allah mai ji ne da dukkan maganganunmu, mai gani ne, masani ne da dukkan ayyukanmu. Kenan karɓa daban, ingantuwa aiki daban. Abu ya zama na yayi, malamin fiqh zai iya gane yayi ko bai yi ba, amma an karɓa ba wani wanda zai iya gane maka an karɓa. Don haka malamai magabata suke kula da ɓangaren ikhlasi ɗin nan, don ka yi abin don Allah, don ya zama an karɓi wannan abu wanda ka yi. Duk ibada da ake tashi ana yi don me? Don ta karɓo ka samu shiga aljanna. In ya zama na kayi ba a karɓa ba, ka gama yin aikin banza, to menene amfanin wahalar da ka sha? Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Kawai abin da mutum yayi niyyar shi shike take tabbata gare shi. Innamal a'malu binniyat, wannan yana nuna maka ita niyya ɗin nan ƙaƙa take wajen ɓangaren ibada. Bi ma'ana innamal a'malu binniyat ay la amala illa binniyya. Ba wani aiki wanda zai inganta ko a karɓe shi sai in an yi shi da niyya. Wannan ya nuna maka niyya sharafi ce a cikin dukkan ibadu, sai ababe wanda aka fidda cewa ba sai an yi masu niyya ba. Menene niyya? Alqasdu bil qalbi, nufa abu da zuci, shi ne ake ce niyya. Don haka ba sai an furta ta ba. Mutum ne zai tashi wani lokaci na daban, wani lokacin ma zai tashi da daddare ne ko kamun asuba, sannan ya tashi ya yi arwala ba lokacin da yake arwala ba, sannan ya ɗauki abu wanda yake shimfiɗawa ya yi sallah da shi, sannan wani lokaci ya fita daga gidan shi, sannan ya je masallaci ya kalli wata jiha ta daban, sannan kuma in yayi tsaye kana neman ya ce maka nawaitu salatal isha'i arba'a raka'at iqtida'an bil Imam. To in ya ga dama ya ce bai niyya ba, mu gani ta ƙaƙa ne zai ce bai niyya ba. Dan haka malamai suka ce ba a ambata niyya. Ambata niyya da kuke gani, nawaitu kaza, nawaitu kaza, nawaitu kaza, wani ne ina daga Najeriya ya rubuta wannan abun, amma dai ba annabi ne ya ce in za ka yi kaza ce nawaitu kaza ba. Don haka kake ga dukkan ababen da annabi ke yi na ibada, sallah ce, azumi ne, ko mene ne, Ba za ka samu inda annabi ya yi niyya ba ya ce nawaitu kaza. An samu annabi ya furta wani abu cikin ibada guda biyu. Annabi lokacin da ya zo yin hajji ya ce labbaik Allahumma hajjatan, karɓawarka ya Allah da hajji. Kaga ai bai ce nawaitul hajja ba, talbiya yayi ya ambata hajji kawai. Wannan wuri na farko kenan. Akwai inda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo yanka udhiyya, ya ce Allahumma taqabbal minni wa min ummati aw wa min ahli baiti. Kaga wannan shi ma addu'a annabi ke yi, ba niyya yayi ba. Sauran ababe kuma annabi bai cewa komai. Anniyatu mahalluha alqalb, alqasdu bil qalbi, nufa abu da baki shine ake ce ma anniya. Wannan shine mafi rinjaye daga cikin maganganu na malamai. Akwai wanda suke ganin cewa ka haɗa biyun, ka haɗa biyun, ka faɗa a zuci, ka faɗa da baki. Amma dai kun ji annabi bai faɗa da baki ba. Anniyatu alqasdu bil qalbi. To yanzu irin shafi'iyya wanda suke ganin zaka iya haɗa biyun, sai ya zamana kayi niyyar la'asar sai ka ambata az-zuhur, ko kayi niyyar isha'i sai ka ambata magrib. Kaka za a yi a nan? Kaka za a yi? Na ce wani ya ce gaskiya ne. To nan ne hadithi zai fara aiki. Menene niyyanka? Menene niyyar da ka yi? Al'umuru bi maqasidiha. Wannan yana daga cikin alqawaid alfiqhiyya. Akwai ƙa'idodi da yawa na fiqh. Akwai guda biyar wanda suke su suka fi shahara kuma su suka fi haɗe komai. Ɗaya daga ciki al'umuru bi maqasidiha, dalilinta kuma shine wannan hadithin. Akwai ad-dararu yuzalu, akwai al'ada muhakkama, dararun yuzalu wa adatun qad hukkimat, wa kadha al-mashaqqatu tajlibu at-taysira, والشك لا ترفع به متيقنا، والقصد أخلص إن أردت أجورا. Wannan su ne guda biyar daga cikin alƙawa'id alfiqhiyya. Kenan in aka samu saɓani tsakanin baki da zuciya, innamal a'malu bin niyyat. Kenan abinda kai niyya shi ke abkuwa, ba abinda bakinka yayi nufin faɗa ba. Wannan ƙa'ida an fiddo ta ne daga cikin shi wannan hadisin. Mutum ne wajen ya ce ma matar shi ta yi kyau, anti ra'i'atun, sai ya ce anti taliq. Bakin shi ya kubce, maimakon ya ce shiga da kika yi tayi, sai ce ke sakakka ce. A nan kuskure ya yi, niyyar shi za a yi amfani da ita a nan. Sai dai an hana wasa a cikin saki. A bambanta tsakanin niyya, a bambanta tsakanin wasa da kuskure. Kuskure, in ka je ka yi wata magana ka saki matarka, ba ta sako ba. In ka saki wata ba ita kake nufi ba, ta sako ba. Amma in ka yi wasa da saki, kuna wasa ana dariya, ka ce na sake ki, ta sako. Kuna fira da mutum Sai ka ce mashi na aura maka ɗiyata, in akwai shaidu ku shaida, shi kenan ta auro. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Ababe guda uku, yin su da gaske da gasken ne, yin su da wasa da gaske ne. Ɗaya daga ciki akwai saki, akwai aure, akwai ‘yan tabawa, ko kuma maido mata, shi ma riwaya ta zo da shi. Kenan a nan ko da baka yi niyya ba, wasa kake wajen saki, wasa zartar da ita ake yi. To menene tsakanin kuskure da wasa? Kuskure daman kalimar baka nufinta, amma wasa kana nufin kaliman, amma abin da kalimar ta ƙunsa shine baka so. Da haka akwai bambanci tsakaninsu. Kenan a nan ba a diba niyyarka. Niyya in aka samu saɓani, kun ji abin da ke cikin zuciya ake kula da shi. To akwai kuma matsala wadda ke zuwa ta haɗa niyoyi. Shin abu guda biyu za ka iya mai niyya fiye da ɗaya? Za ka iya haɗe wani abu guda biyu ka mai niyya guda? Mace ce tana da janaba, sai al'ada ta zo mata. In ta ƙara al'ada kenan akwai wanka na janaba, akwai wanka na hayo. Shin ya isa ta yi wanka guda? Suka ce haɗa niyya ba wuri ɗaya ne, ba iri ɗaya ba ne. Haɗa niyya daban-daban ne. Akwai lokacin da in ka haɗa niyya wannan aikin ya ɓaci. Mutum ne zai zo ya yi sujada ga Allah da gunki. Wannan sujada tashi bata yi ba, ya ma yi ridda. Kaga wannan duka sun ɓaci. Akwai lokacin da za ka zowa ka haɗa niyya, kuma ya zamana niyyan nan ta shiga cikin ababen duka gaba ɗaya. Yanzu haɗa wanka na janaba da wanka na al'ada, mafi rinjayen magana in aka haɗa su sun yi. Akwai wanda suke ganin dole kowane sai ka mashi niyyar shi ta daban, saboda wannan hadithin ya ce innamal a'malu, akan dai ka'idan nan da muka faɗa cewa muqabalatul jam'i bil jam'i taqtadi al qismata ahadan. Kenan kowane aiki yana buƙatar niyya. Wankan janaba yana da niyyar tashi ta daban, wanka na haiba yana da niyyar tashi ta daban. Amma da Allah ya ce fattaharu fa idza tatahharna, dukkan su abin da ake buƙata tsarki. To daga inda mutum kuma ya zo ababen nan sun tattaru gare shi, sai ya yi tsarki, sunan shi wanda ya yi tsarki. Ba dole sai ka ce ya rarraba wannan tsarki da tsarki ɗin nan ba. Wannan suka ce dukka sun biya. Mutum ne zai je ya yi wanka da nufin zafi ya dame shi, da kuma nufin wanka na juma'a ko wanka na janaba. Daman yana da janaba ko al'ada ta dakata, to kuma sai gari ya ɗauki zafi, ga zufa ga sauransu, sai mutum ya ce ka bari in tashi in yi wanka, yana nufin ya khaffafa ma kanshi wannan zafi da yake ji, sannan kuma yana nufin ya sabke janaba ko.
Ko kuma hukunci na hadathi na haid wanda ke kan shi. Wannan in yayi da niyya biyun nan ya halitta, kuma dukkansu wannan ababen sun yi. To akwai wasu matsaloli wanda suke suna da iskaliya, wanda ba mu san me za ku cewa ba ko in kuka tashi hukunci. Mutum ne, ka san Saudiya, lokacin da ka ga mutum yanzu cikin ɗawafi, in ka bari ya wuce, insha Allah ba za ku ƙara haɗuwa ba. In ma ka shiga bayan shi, to ba za ka iya cimmo mashi ba saboda matsotsoniya a wannan wuri. To sai ka ga wanda kake bi bashi yana ɗawafi, sai ka yi niyan yin ɗawafi na nafila da kuma bin shi. Kana bin shi kana ɗawafi, shin za ka samu ladan wannan ɗawafi ko a'a, za dai ka ci riban karɓo kuɗinka in ka tarda shi? Duka za a karɓa ko a'a, ba dan Allah kai ba? Mutum ne ake biye shi bashi, ya tada sallah, yana da niyyar yayi qul huwallahu ahad kamar yadda mutanen mu ke yi ɗin nan, kotan kurciya. Yana waiwayawa da wuce ido, sai ya ga Alhaji wanda yake biye shi kuɗi masu yawan nan, mai bin shi bashi ga yanan zan, sai ya kama Suratul Baqara. Dicciye shi dai in ya gaji da zama zai tashi tafi. Shin in yayi wannan sallah, wannan karatu da yake yi mai tsawo, shin zai samu ladashi? Saboda shi dai da niyya biyu yayi, niyyar ya guje ma wanda ke biye shi bashi da kuma niyyar karatun. Shin wannan irin ta yaya za ku cewa gare ta? Zai samu ladar dukan ko a'a, zai dai tsere ma wanda ke biye shi kuɗi ya huta? To dukkan wannan matsaloli malamai suka ce in ya kyautata niyyar shi zai iya samun ladan waɗannan ababe guda biyu duka gaba ɗaya. To wannan ɓangaren niyya kenan. Niyya kun ji ba a lafaza ta, ba a maganta ta. Niyya a zuci take. A ina ake niyya? Gaf da yin aiki ake niyya. Ba a barin tazara tsakanin niyya da aiki. Niyya ɗin nan sharaɗi ne. Me ake ce ma sharaɗi? Abinda in ba a same shi ba babu aiki. Don haka da mutum zai wayi gari yana da janaba, sai ya manta da yana da janaba. Da ya tashi kurum sai ya yi wanka na zuwa kasuwa, bai ma tuno da cewa yana da janaba ba. Wannan wankan zuwa kasuwa kaɗai ya yi. Dole sai ya zo ya yi wanka tare da niyya. Dan niyya sharaɗi ne a wajen kowane aiki, in baka yi ta ba wannan aiki naka bai yi ba. To wannan kaɗan kenan daga cikin tasirin niyya a wajen ɓangaren aiki na ibada. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Wasu suna ganin kamar wannan maimaici ne akan abin da ya gabata. Abin da ke tabbata ga mutum shine abin da ya yi niyyar shi. Malamai suka ce a'a, wancan yana nuna maka ingantuwa aikin, tabbatuwa aikin. Wannan jumla kuma wa innama likulli imri'in ma nawa tana nufin sakayya akai aikin. Abin da kai niyya za ka yi aiki. Zan iya in zo in yi niyya ta sallah, niyyar sallah ta tayi. In faqih ya gani zai ce sallah ta yi, na yi niyya, na yi komi. Wannan innamal a'malu bin niyyat ne. In ka tambayi faqihi sai ce maka sallar ka ta yi.
Mi kai niyya? Kaza na yi niyya. Yaya kai sallar? Ga yadda na yi sallar. Sai ya ce maka tayi. To amma wa innama likulli imri'in ma nawa, abin da ke tabbata ga kowane mutum shine abin da ya niyyata. Sai ya zama na kayi niyya ta az-zuhur, amma babban niyya dan wa kai? Kun san akwai bambanci tsakanin niyya ta yin abin, akwai kuma niyya ta dan wa kai. To wannan shine ɓangaren ikhlasi din wanda al-Imam an-Nawawi ya aje unwani da shi. Dole sai ya zamo dan Allah kai abin. In ba dan Allah kai ba, ka busa toka, kamar yadda Hausawa ke ce. Walau naran nafakhta biha adaa'at. Na ban ji ba lokaci. Lokacin ka wannan kana iya tsaida shi in ya kare, amma mu tukunna akwai saura Ustaz, yanzu ne aka fara. Kenan mutum aikin banza zai yi in ya zama na abin da kai ba dan Allah ka yi shi ba. To al-Imamu Ibn Rajab, ka san wannan sharhi na wannan hadithi na innamal a'malu bin niyyat, akwai malamai da yawa sun yi sharhin shi, amma a bibiye shi ban ga kamar bibiya wadda Ibn Rajab al-Hanbali ya yi mashi ba. Ibn Rajab al-Hanbali shine wanda ya cike wannan arba'unan nawawiyya ya maida ta 50 hadithan, sannan kuma sai ya sharhin su, ya samu wannan sharhi nashi Jami'ul Ulum wal Hikam. Yace dukkan abin da kake aikatawa na aiki bai wuce fuskokin nan da zan faɗa maka dangane da ikhlasinka, dan wa kai, da musharaka wanda ka haɗa wajen wannan niyyar. Ai baya wajen ɓangaren ibada mun ji haɗa niyoyi cikin aiki ko haɗa yin niyya guda cikin aiki daban-daban. To a nan kuma haɗa abubuwa daban-daban waɗanda ake nufi da yin aikin dan su. Mutum ya tashi ya yi abu ba dan Allah ba, kurum dan wani, daman wannan Allah bai zai karɓe shi ba. Kuma bayan da za a yi mumini ya tashi ya yi abu dan wani kawai ba dan Allah ba. In ya zama da ibada ce, za ka yi sallah dan wani, za ka yi azumi dan wani, ya zama da daman baka nufin Allah kawai wannan kake nufi, wannan ba a karɓar wannan aiki. Wannan fuska ta farko, daman wani karfa. Na biyu sai ya zama da ka haɗa biyu, ina nufin Allah, ina nufin wani Allah. Tun farkon fara niyyan daman ka nufi Allah, ka nufi wani abu daban. To irin wannan in ya zamana bai shafi gwada ma wani ba. Yanzu kawan mutum ya je hajji da niyyar hajji da niyyar kasuwanci, gaba ɗayansu babu laifi. Laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Amma ya zamana da zai yi hajjin nan dan Allah kuma dan ya sake suna. Mutanen nan kawai in suka zo Adamu suke ce mani, dan haka so nake a ce mana Alhaji Adamu. Sai ka yi da biyun nan ne ya so. Malamai sai suka ce wannan fa haɗa Allah da wani ne wajen aikin Allah. Inna Allah la yaqbalu min al'amali illa ma kana liwajhihi khalisan, sai abin da aka yi dan shi kurum.
Shi ma malamai suka ce wannan yana iya lalata aikin. Nassosi da yawa sun zo da haka. In aka tashi alkiyama, Allah Maɗaukakin sarki zai yi kira cikin halittu, ya ce duk wanda ya san ya aikata wani aiki wanda yake dan ni ake yin shi, ya yi shi dan wani, to ya je ya nemi ladan wajen wanda ya yi dan shi, ba a karɓa. To sai aiki wanda mutum zai fara shi dan Allah, in ji Ibn Rajab, ya ce sai ya zama na niyya ta riya ta shigo shi, ya fara sallah da karatu adi yadda ya saba yi, sai wani ya zo sai ya fara wata murya ta daban. Kaga riya ta shigo ko? Amma aikin da farko dan wa ya fara? Dan Allah. Sai riya ta shigo. In ya zama ya watsar da ita, da ya fara neman ya gyara karatun shi, sai ya mai da karatun yadda yake. Ya ce wannan mi zai bani wannan bawan Allah? Shi kenan sai ya ci gaba da aikin shi kamar yadda ya fara shi, zai zamo karɓaɓɓen aiki ne insha Allah. Amma in ya ci gaba da yin wannan riyan, da farko dan Allah ya fara, amma da aka tafi sai riya ta shigo, dan shine shirkul asgar. To in ya zama ya ci gaba da ita, akwai malaman shari'a fa, Ibnu Rajab ya ce sai a kalli wannan aikin, in kana awwaluhu murtabitan bi akhirih, shi ma la yuqbal. Akwai wani aiki wanda da farkon shi da ƙarshen shi duka ɗaya ne. In ka ɓata farko, ƙarshe ya ɓaci. Yanzu sallah, da ka ce Allahu akbar, ya zamana wani abu ya fito maka na iska, in sallar ta ɓaci wajen takbiratul ihram, haka lokacin da za ka zuwa ka ƙare tahiyya, in arwalaka ta ɓace nan, duka ɗaya ne, saboda sallah ɗungum take, farkonta da ƙarshenta duka ɗaya ne. Ya ce to irin wannan ɓaci yake, in ka fara shi dan Allah sai ka sanyo riya ciki kuma ka ci gaba. Kaman azumi, an sallame sallar asuba, ai kaga farawa azumi kenan ko? In ka ci abinci ya kare, kamar yadda in rana kamun ta faɗi da kyaftawa ba ta faɗi ba, ka je ka ci abinci, shi ma azumin ya kare, saboda li'anna awwalahu murtabitun bi akhirih, ɗungum yake, abu guda ne. Yace wannan dukkan shi ana maida mai shi ne. Sai in ya zamana abin rarraba yake. Ɗauki tasbihi, likulli tasbihatin sadaka, haka annabi ya ce. In kai tasbihi biyar dan Allah, kai tasbihi biyar dan wani Allah, biyar da kai dan Allah za ka samu ladansu, wanda kai ba dan Allah ba za ka samu ladansu ba. Kenan wannan saboda raba suke da juna. Da za ka karanta aya dan Allah, aya biyar dan Allah, biyar dan wani ya ji daɗin muryarka, wannan biyar ta dan Allah, ai ka ga raba take da juna, aya ake ce masu, kowace daban take. To wanda kai dan Allah za ka iya samun ladansu, wanda kai ba dan Allah ba ba za ka samu ladansu ba. Sai ya cike da cewa sai aiki wanda za ka yi dan Allah ka fara shi shi kadai, dan Allah ka kare shi shi kadai, amma mutane sai su zo su yi ta yabo, kai wannan abu da ka yi, ai ban ga wanda ya irin naka ba, kai gaskiya ka kyautata ma al'umma.
Kai, Allah ya saka maka da alkhairi, sai ka ji kana jin daɗi. To wannan jin daɗi da kake, mutane ka yi abu don Allah ka yi, amma mutane suna ta yabanka, suna yaban abin da ka yi. Shin wannan aiki zai zamo ya samu tangarɗa saboda daɗin nan da ka ji cikin zuciya? An taɓa zuwa aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa mutum ne zai aikata ayyuka na alkhairi, sai ya zamana mutane sun ga abin da ya yi su yabe shi. Shin wannan yaban zai sa ya rasa wani abu wajen Allah dan ya ji daɗi mutane sun kambama abin da ya yi? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, ko kusa. Wannan ai ɗayan albishir ne mutane ke fara maka a nan duniya kamun ka tar da albishir na wajen Allah Maɗaukakin sarki. Ihda bushral mu'min, haka Annabi ya ce, ɗaya ne daga cikin busharori wanda ake ma mumini. To wannan su ne kasa-kashe wanda Ibn Rajab ya ambata su lokacin da yake sharhin wannan hadisi. Kenan wannan hadisi dai yana ɗauke da ɓangare biyu: ɓangaren ibada da yaya za a yi sallah, yaya za a ƙudurce sallar da za a yi. Sannan akwai wa aka yi ibadar dan shi. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Mutum, kowane mutum yana samun ladan abin da ya niyya ne. Abin da baka yi dan Allah ba, baka samun ladan shi. Dan haka Annabi ya buga misali, yace faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Duk wanda ya hijira daga Makka zuwa Madina, hijiran nan da ya dan Allah ya tafi, to hijirar shi tana ga Allah da ma'aiki. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha, wanda kuma yayi hijiran saboda wata duniya da yake samu, dan kasuwa ne, sai masaya kayan shi suka yi hijira, sai ya bi su. Aw imra'atin yankihuha, ko mace da yake aure ko zai aura, tace ni dai babana ya bi Annabi, dan haka ni ina tare da baba. Shi kuma sai ya bi Annabi saboda wannan mata wadda yake aure da ita. Annabi ya ce fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, hijirar shi tana nan zuwa ga inda ya hijirar dan shi. Kaga anan can fa hijratuhu sai aka ce ila Allah wa rasulihi, zuwa ga Allah da ma'aikin Allah. Amma anan ba a ma ce zuwa ga duniyar ba, zuwa ga matan ba, sai aka ce ila ma hajar ilaihi. Hijirar ta tafi saboda abin da ya hijirar dan ita. Saboda me? Dan a nuna maka wannan abu, ka yi hijira saboda kuɗi ba dan Annabi ba, ka yi hijira saboda mace, bai ma kai a ambata shi ba. Dan haka sai a ce ila ma hajara ilaihi, ba a ma ƙara maimaita su ba, saboda ma ba su da wata ƙimar da ya kamata a ce Annabi ya ƙara maimaita su. Wannan hadithi suka ce ɗayan ukun ilimi ne, ɗayan uku ne na ilimi. Saboda duk abin da ɗan adam zai aikatawa, ko dai ya zama na abin da zai furta ne, ko ya zama na abin da zai ƙudurce ne, ko ya zama na abin da zai aikata ne da gaban shi. Ba wani aiki wanda ke fita daga wannan aiki, ko dai na magana, ko kuma na aikatawa na motsi, ko kuma abin da za ka ƙudurcewa a zuci. To wanda ya fi haɗari daga cikin waɗannan ɗin shine abin da za ka ƙudurcewa. Don inna Allah Tabaraka wa ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ila ahsabikum ko wala ila, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah zukata yake dibawa da ayyukanku. Kenan in ya zama abin da ke cikin zuciya yi, mutum zai samu abin da yake buƙata. Wannan suka ce thuluthul ilmi ne. Nan da aka ce al'amal, ba ana nufin ayyuka kaɗai ba.
Kun san akwai ayyuka na magana, la ilaha illallah matsalan. Akwai ayyuka na jiki, ruku'i was sujud. Akwai ayyuka na zuci, abinda za ka kudurcewa. La ilaha illallah kudurce ta ake a zuci, ba abin bauta da cancanta sai Allah, kudurce shi ake, da haka ake ce mashi aqida. To dukkan su ake nufi anan, ba ana nufin al'amal na aljawarih ba, na gabbai kawai, a'a, dukkan waɗannan su ake nufi anan. Don haka hadithi dai ya nuna mamu yadda niyya take. Niyya kuma ita ake dogara da ita a wajen ababe daban-daban. In ya zamana ka kudurta wani abu, aikin ka ya fiddo wani abu, to ana koma ma niyyan ne. Al'umuru bi maqasidiha. Kusakurai da yawa suna iya shiga cikin rishin sanin waɗannan ababe ko kuma saninsu. Wani lokaci sai kaga malamai ne ma za su iya fadawa cikin matsalan, sai su ruɗa al'amurra. Mutum ne zai kira matashi, yana son ya saki Maryam, sai Aisha ta ɗauka. Maryam ce? Sai Aisha ta ce eh, tana son ta ji sirrin da zai faɗa ma kishiyarta. Sai ce na sake ki. Wa aka saki kenan? Wani malami ya ce duka sun sako. Haka za ka gani cikin wasu littattafan ana faɗa, wai duka sun sako, ita wannan ji da ta yi, waccan kuma da niyyar sakinta da yi. To lokacin da ka san wannan ƙa'idodi na ilimi, innamal a'malu bin niyyat, ka san ƙa'ida ta alfiqhiyya, al'umuru bi maqasidiha, al'amurra da manufa ake aiki, la bil alfazi wal mabani, ba magana da aka furta ba. To daga nan ne za ka sanin cewa in mutum ya kira Aisha ta ɗauka, ya ce Maryam ce, Aishatu ta ce e, ya ce na sake ki, to wadda ya niyyar saki ita ta sako. Amma wannan wadda ta ji kawai bai zamowa ta sako daga ji da ta yi kaɗai. Wannan saboda ba ita yi nufa ba. Kenan al'umuru bi maqasidiha, al'amurra ana kula da manufawa, mi kai nufi, kuma shine innamal a'malu binniyati yake nunawa. A haka za mu takaitawa, hadisin yana da tsawo, yana buƙatar sharhi mai tsawo. Al-imamu Nawawi yace muttafaqun ala sihhatihi, ai dukkan malaman hadisi, al-Bukhari wa Muslim, shine muttafaqun alaihi. In ka ji malaman hadisi sun ce muttafaqun alaihi, suna nufin al-Bukhari da Muslim ne. Sai abin da na faɗa baya, wannan Abul Barakat baban Ibnu Taymiyya shi in yace muttafaqun alaihi yana nufin tare da al-Imamu Ahmad, shi ma ya rawaito hadisin a cikin Musnad nashi. Rawahu Imam al-muhaddithina, shugabannin malaman hadisi sai suka rawaito wannan hadisin, Abu Abdullahi Muhammad bin Ibrahim, Muhammad bin Isma'il ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizbah hakada al-Ju'fi al-Bukhari, wa Abu al-Husayn Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naysaburi fi sahihayhima, ay al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim su ne suka rawaito shi fi sahihaihima, cikin ingantaccen littattafan su guda biyu, alladaini huma asahhul kutubil musannafa, wanda suka fi kowane littattafai inganci. وليس في الكتب أصح منهما بعد القرآن، ولهذا فضل مروي ذين فالبخاري، فما لمسلم فما حوى شرطهما فشرط أول فثان ثم ما كان على شرط فتى غيرهما. Jeri na daraja ta hadithi, marwiyu zaini, wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, fal Bukhari, sannan hadithin da Bukhari ya rawaito, fal Bukhari fama kana li Muslimin, Sai wanda al-Imam Muslim ya rawaito. Fama kana ala shart al-Bukhari, sannan ma kana ala shart Muslim, sannan ma kana ala shart ghairi haula. Wannan shine darajat da martaba na hadithin sahih. Ƙololuwarsu shine wanda al-Bukhari da Muslim suka rawaito, saboda tacewa da suka mahadisansu. Yanzu zamani ya lalace, an kawo mamu waɗanda za su zuwa suna rinka zakin al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari ba maganganun shi ba ne a cikin sahih nashi, maganganun annabi ne. Bai cewa komi sai kaɗan, unwani kaɗai zai aje, sai ya jero maganganu na annabi ya kawo. Kenan ba maganganun shi ba ne. Yana rawaituwa daga tabi'ai, yana rawaituwa daga sahabbai da sauransu, amma asalin abin da yi littafin dan shi shine hadithan annabi. Kuma al-Imam al-Bukhari bai yi sakaci ba. Gyangyaɗi in ka yi hadithi ya kubce maka a irin wannan majalisi inda shi al-Imam al-Bukhari yake karɓa ga malami ko wani abu, gyangyaɗi in ka yi, in ka dangana hadithin ga malam, ba zai karɓe shi ba. Wasa in aka ga kana yi ma, ko da wasa ce amma akwai zidda mutunci cikinta, ba za su karɓi hadithi gare ka ba. In aka samu baka haɗu da malami ba, ko da kyaftawa ido ne, ba za su karɓi hadisinka ba. In ka taɓa yin ƙarya suka sani, ko da cikin maganganun mutane ne, to ba za su karɓi hadisinka ba. Tantancewa ce wadda babu irinta. Da haka ne suka zo mamu da Sahihul Bukhari, shi ma al-Imam Muslim ya zo da Sahihu Muslim. Wannan su ne mafi ingancin littattafai, su kuma suka fitar da wannan hadithi. Don haka a nan da ya kamata mu dakata. In akwai tambayoyi, in Allah ya sa mun sani sai a karɓa, in ba a sani ba sai a ba da lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.